أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون.
ومن أهل المدينة.
ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
طيب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwa masoya, kakanni, uwaye, yannai, sa'a, ƙannai da ‘ya'ya, mu ne muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Muna addu'a da fatan amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Yau Ramadan yana 13. Ramadan ta bakin Bahaushe ko? Ya ce an ƙare na marmari, an ƙare, an shiga na tilas ko? Wai Furof ya ce babu na marmari. Ka ce an ɗan ware ko da zahi ko? To Allah ka ba mu lada. ‘Yan uwa masu albarka, Ramadan ya fara ragewa. To kada ayyukanmu na alkhairi su ragu, su ƙaru, saboda zai tahiya bar mu ne. Allah ya karɓi kyakkyawan ayyukanmu. Allah ya muku albarka, ya yaye muku kurakuranku, ya biya muku bukatocinku, ya shirya muku ‘ya'yanku, ya ba ku kuɗaɗe masu albarka, ya cire ku cikin damuwa da kunci. Alaran maka ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Afatatuna sihira? To. A jiya mun karanta aya iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum wa asarru an-najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afatatuna as-sihra wa antum. Mun tsaya wannan ayar, mun fara sai aka ce muna lokaci yayi. To karatunmu zai gina a kanta insha Allah. Al'ada ta mutane da kuma ɗabi'a da yanayi nasu, mahi yawa rayuwa bata cika son a fifita wanda ta ganin bai cancanta a fifita shi gare ta ba. Wanda adda kuɗi, in za a samai jagora, ya yi son a sa wanda ya hishi kuɗi, bai magana, dan dama shi kuɗi yake tinƙaho da su. Kai kana da tiriliyan 1, wangana da tiriliyan 2, aka ta wurin zaɓen jagora sai aka ba mai tiriliyan 2, mai tiriliyan guda mizi cewa sai ya shiru ya yi mui, saboda yanzu ba ɓangaren da zai soka, bai cewa dai ya yi wanga kuɗi. Ina fatar an gane, in cewa an kai a kawo wangana kawo inda sun kai nashi yawa, to nan zai shiru yana ganin eh ya cancanta. Ina fata kun gane. To su a wautar su Qurayshawa, wautar su ganin suka yi in Allah zai aiko, ai bai kamata ya aiko mutum irin su ba, wanda a daidai da su aka aikowa kuma ya zan jagora gare su. A'a, a aiko wanda ya yi su ba mutum ba. Kai in ma mutum za a aikowa, a dibi wanda ya yi kowa kuɗi cikin jazira Arab a aiko shi, a aiko shi. Amma an aiko mutum irinmu kuma wanda bai da komi, bai da kuɗi, batalake, bai da ko sisi, cobless man haka wanda bai da kotaro, a ce jagorance mu, ga mu da makamai, ga mu da mulki, ga mu da kuɗi, ga mu da manyan 'ya'ya, ga mu muka waɗi a jiya, mu adda gari, mu adda kowa, kuma a maishe mu baya ɗauko wani wanda ba kowa ba a ce ya zama manzo. Suka ce ina. Don haka sai suka shiga hanyar suka. Tun da dai ba a iya canzawa, ko ana iya canzawa? Allah ne fa, ba a haɗa kwamiti su ta wurin Allah, ko ana haɗawa? Wani haza ana haɗa kwamiti a ce to Allah wanga da ka aiko akwai matsala, na farko bai da kuɗi, na farko dai ba kowa na ba, don haka mu muna ba da shawara in ana son a samu nasara a zauna lahiya babu wani matsala a cire shi, ga excellency nan shi adda kowa, shi adda kuɗi, a sa shi, an zauna lahiya. Allah ba ya mai wagga. Kuma shi wanda ya ɗaukon nan shi na za, kuma nan na za a yi nasara, inda ya kaso nan na za a yi nasara. Ma yatihim min zikirin min rabbihim muhdasin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum, zukatansu sun shagaltu, sun raukanu. Wa asarrun najwa, suka ɓoye, suka asirta sirri gana wasu. Ni suka waɗa wurin ganawa? Wa asarrun najwa alladhina zalamu, wayanda suka yi zalunci, ai alkuffaru, suka ɓoye gana wasu sirrinsu, suna tattaunawa. Ni suka cewa? Hal hadha Illa basharun mithlukum. Ai wannan ma hadha hal ɗin nan ma ce, ai wannan mutum ne irin ku. Ya za a tura mutum irin ku a ce zama shugaba gare ku? Afatatuna sihira, yanzu za ku zo ma sihiri? Wai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi wai sihiri ne Alqur'ani, ko kuma annabin su ce mai dan sihiri. Afatatuna sihira wa antum tubsirun, kuna gani kuna ji, kuna gani ku bi mai sihiri, ku bi dan sihiri, ku bi abin da ya zo da shi na sihiri. A ba ku da hankali. To irin wannan sun sha faɗa irin wannan da sigogi daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah ya yi ta hakaito mana wasu rare, bari mu hanga waɗanda muka iya hangowa. Alaramma, wani wuri Allah ka mamakin su yake cewa wa ma mana annasa an yi
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Nan sai Allah ya ce a'a, wa ma mana annasa an yu'minu ijja'ahumul huda. Wai me ya hana ma mutane su yi imani yayin da shirya ta zo musu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da Alkur'ani daga wurin Allah, annabi ne musu bayani abin da Allah yake so a cikin wannan Alkur'anin, amma kuma mutane suka ƙi imani. Wa ma mana annasa an yu'minu ija'ahumul huda. Kun san dalilin da ya hana su yi imani waɗanda ba su yi imanin ba? Illa an ƙalu aba athallahu basharar rasula. Face sun ce a'a, to wai ya Allah zai aiko mutum irin mu a ce shine an manzo? Aba asallahu basharar rasula, mutum zai, Allah zai aiko, za a aiko mutum ya zama manzo? Wai kuma kusan hasada, kai Allah ka raba mu da mahasadi. Shi yasa Allah ce ka nemi tsari daga mahashadi, min sharrin hasidin. Wallahi ku yi ta neman tsari. Kun ga wannan sura duk kun kai sallah asuba la magariba, wallahi ka ku yi wasa da ita. Mahasadin mutum bai da kyau, bai da kyau, ba kyau, ba kyau. Kuma kowa na da mahasada, kowa, kowa na da kowa. Kakki zaton baki da mahasadi, kina ganin baki da komi ko? Wata na can ɗaya lahiyar da Allah ya baki ta isa ta yi miki hasadarta. Allah lahiyar da Allah ya baki, wai misa ke baki kwanta baki rashin lahiya, kawai sai ta bakin ciki. A Allah yi ki kyakkyawa haka, bakin ciki ta kai, bakin ciki ta kai da ke. Ga ki ba ku da ko sisi, ba ki da ko sisi, baban ki bai da ko sisi, in nake ba ki da ko sisi, amma misa Allah ya miki ido masu kyau, misa Allah ya miki. Ke wata ba shi ba, wai misa ki iya magana ma, in ana magana ki magana sai ki magana mai tsari, sai ta yi bakin ciki. Iya magana ba ki da ko sisi ba, bai iya magana da ki ho kenan ya za hasada. To inda kaka gane bakin ciki ne da hasada su, saboda su ba su an ka ba ba, ai ba a taba aiko manzon da ba mutum ba, ko an taba aiko manzon da ba mutum ba? Kun taba ji duk cikin Alkur'ani ya ce an taba aiko mala'iki? An aiko aljani? Wa aka aikowa? To me yasa za a ce mamu annabi wai aba asallahu basharar rasula? Sun ka ƙi imani. Wa ma mana annasa an yi uminu ija'ahumul huda illa an ƙalu, face sun ce aba asallahu basharar rasula, ya Allah zai aiko, Allah zai aiko mutum ya zama manzo wurin mu. Wai dalilin su kenan, saboda hasada da bakin ciki da kyashi, ba su an ka ba ba. Wani wuri alaramma sun sake irin wannan maganar.
Faƙalu abasharun yahdunana.
فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Wani wuri suka ce faƙalu, sai suka ce abasharun, wai yanzu mutum irin mu ya haduna na shi zai zo shirya da mu, ya ce ya tohe aza mu ga hanya ta ƙwarai, abinda Allah ka so in muka yi a kai ka aljanna, in baka yi abinda Allah ka so ba ya kai ka wuta. Shi mutum zai zo ya mana, mutum zai zo yi mana irin wannan gargaɗi. Abasharun ya haduna na, sai suka kiyafa kafaru, sai suka kafirce, suka butulce, wa tawallau, suka bada baya. Allah ya ce a faɗa musu wastaghana Allah, Allah ya wadatu da su yi imani da ka su yi imani, da su yadda da su ƙi yadda, duk wasu guda a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Imanin su bai ƙara ma Allah komi, rashin imanin su bai rage ma Allah komi. Ya ke yan uwa mai albarka, ya ku yan uwa masu albarka, yin imanin ki, zamo wa ki saliha, zamo wa ki mace ta gari, mai takawa, mai addini, mai jin tsoron Allah, mai qiyamul laili, mai azumi atani alhamis, mai sadaka, mai karatu alqur'ani, mai sada zumunta, tawa uwarta da'a, tawa babanta da'a, tawa mijinta da'a, ga abin da babu saban Allah, ta tausaya ma marayi, ta tausaya ma talakawa, tawa annabi salati, ta yi istighfari, ta yi takabiri, ta yi ta hailala. Duka wannan in kin yi baki ƙara ma Allah komi ba fa. Kakki ce kewa Allah gata, dan kakki ga 'yar sallar ki da kika yi, dan kila baki koyi ta kware ba, shi yasa ni ce yar sallar nan ta minti guda an gama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Kiga kewa Allah gata ba, Allah kiwa gata ba. Allah bai buƙatar sallar ki. Azumin ga da kika yi, ba ga mu ɗauke da azumi ba, da Allah, Allah me yake karuwa da shi? Allah zai amfanuwa da azumin? Wa zai amfanu da shi? In na yi wani wa, in ke yi wa kiwa, sallar ki wa kiwa, zakar ki wa kiwa, karatun Qur'ani wa kiwa, qiyamul layl wa kiwa, azumi atani alami wa kiwa, sadaka wa kiwa. To miya na kiwa Allah? Har wata ganin wai tana sallah haƙuri ta kai, to ni dai ai ina sallah. A to in kina sallah kakki mana, a kakki sallah mana. Dan wa ran da za a kama ki a murkushe ki a tura ki kabari, mala'iku su sallama miki, su tambaye ki man rabbuki, sai ki ansa musu. Ma diniki, ki ansa musu. Ma nabiyuki, ki ansa musu. In ba ki ansa ba shikenan, ke sa abin da zai waru. Ran da za a kai za a tura yan wuta wuta, Allah duk wanda a wurin ga kaka sa a tura shi wuta ya Allah. Allah duk wanda a cikin wannan cikin masallaci da waɗanda a haraban masallaci, waɗanda ka sauraron wannan karatun, ya Allah kakkasa akwai yan wuta. Allah kakkasa akwai yan wuta. Allah a hukuncinka in kayi ya Allah ka canza, dan kana canza abin da ka so ya Allah, duk sanda ka so, lokacin da ka so. Za a tambaye su ma salakakum,
ما سلككم في سقر؟
Me za su ce?
قالوا لم نك من المصلين.
Ya yi ɗan gari. Za a tambaye su, mala'iku sun taho gate za a shiga, sun shiga, bayan sun shiga akwai mala'ikun da ka tsaron wuta, su wuta ba ta ƙuna su, haka suke kamar kisa rigar da ruwa ba su taɓawa, da ruwa sun buga sai su wace, baki ma san ana ruwa ba. To su cikin wuta haka suke, wuta haka ta bi tana bi, wasu ko san suna cikin wuta ba, sai su kama tambayar yan wuta, a shin wai ke hajiya muka kawo ke cikin wutar ga? Ta ce wayo mala'iki, wallahi sallah abba ne. Allah ka zawo cewa ke ko min hana? Ta ce sallah abba ne. Hajiya babba ba ni sallah kuma ga kuɗi ban taimaka ma marayu, ban taimaka ma talakawa. Ke ko hajiya ta tsakiya? Ta ce wallahi ni kan ga kuɗi ga lahiya, amma casu kutsawa maka duk inda aka shigantaka mana ciki, wa kunna na huɗu ma'al kha'idina.
In ana casu can muka bajewa, mu ba da kuɗi, mu yi kyautan motoci ga mawaƙa, mu yi kyautan motoci ga karuwai, mu yi a yi iskanci, mu yi kari, mu ba su gidaje, mu sai musu manyan gidaje, mu kai su Makka, wai su yi umra ko hajji, su yi shegantaka da tambaɗa a dawo. Ya ce mu abin da muka yi kenan. Ya ce Allah sarki, yau kuma ga abin da kuka samu sakamako ku kuma. Da haka duk aikin da ki yi, in ma mugun aiki ki yi kanki kiwa, Allah bai ragewa da komai. Da daga yau za ki ce na bar sallah har ran da Allah ya turo miki mala'ikin mutuwa, na rance da Allah, Allah bai ko san ke ki sallah ba, wai dan ke dame shi. A tsari ne ya san baki sallah, amma wai dan ke takura mai ya ji damuwa baki sallah, wallahi bai ko taso ba. A nawa nan ba sallah tun tashin su har su mutu ba su taɓa sallah ba. Sun rage Allah da wani abu? Sun hana abin da Allah zai yi? Sun ƙara ma Allah wani abu? Kowa ya gyara. Wallahi in ki aikin alkhairi ba kowa kiwa ba, ba kiwa kowa gata ba, kanki kiwa. In kuma ki ƙi, wallahi ba kiwa kowa sharri ba, kowa ba kiwa sharri ba. Ke ga in nake da ke cewa ki yi sallah, ki yi azumi, ki yi zakka, ki kama kanki, wance abar kula maza, ke ta taka son ki gyaru, ba ita za a ba ba, ke ta taka so ta ganki cikin rahama, ta ganki cikin aljanna. Amma wani ya yake alheri sai ka ga ta yi. Yanzu wata ko sadaka ta kawo sai ta ga tawa Awal Adam gata ko? A baki min gata ba. Sadakar da ki Allah zai baki lada ne, kuma a aje miki a biki. Ni ba ni kiwa Allah ki baki ce gashi, shi ko Allah zai baki. To wani in yana da wai in yawa addini abu sai ya ga masu addini yawa gata. Yanzu ga halaran manan, yanzu da za a samu ta hajiya ta sai mai motar miliyan 10. Eh, ba ku ya sai mai, ba ya sai mai motar miliyan 10. Eh, amma yanzu wani mawaƙi in ya taho yake za ta yi aure an kai, kina iya bashi miliyan 10, a sai mai motar miliyan 10, a sai mai gida, a bashi kujerun Makka. Ƙarya na faɗa? Shikenan. Kuma wallahi na rance da Allah sai ke nadama ranar kiyama, sai ke nadama. Motar da kisa ta miliyan 10 a hau a ta wurin kiɗi, a ɗau mata a yi zina da su. Wasu mawaƙa har luwaɗi suka yi. In mace ta ki sai ma ana yi mata maɗigo, tana zina tana maɗigo, kuma a tai a hauta a sa mai a tai saɓon Allah. An gayyace su su te su yi rawa su yi casu yadda suka so, da kuɗin da ki basuwa waɗanda Allah ya baki shi na Allah. Amma yau alaran in ki kawo mai 100,000 kowa sai ya jiya. A dubu ɗari, ai 100,000 ne bashi. Me 100,000? Shi alaran ma dan ke bashi mahaddacin Qur'ani ke bashi 100,000, ko dan butu-butu ba su sai. Mashin ɗin da bai tahiya sai an tura. Ko suna saye na 100,000? Ba su saye. Amma yanzu kiwa alaran ma kyautar 100,000 gani aka yi mai babbar kyauta. Wani mawaƙi in ya ce sai ga an haɗo shi da mota sha kuɗi ba ko ba shi na Najeriya, dala aka zuba mai. Wai dai dan ya yabe ki, dan ya yabi ɗiyarka ko ya yabi matarka, ɗiyarka ta yi aure ko matarka ta yi biki ko ta yi mina na wannan suka cewa in an sheka shekaru da yawa birthday. Wai mallan ya aka cewa ko kun ka iya abinku. Kaga an zo ana karin kuɗi dala malam, ana kari dala. Wai ya to ya waƙe, hajiya ke ababba, hajiya babu irin ke, yan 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 yan. Wai shikenan ya ce hajiya mayan mata matarka babu irin ta, wai shikenan an kama bashi dala. Amma da malaman addini zai ba mashina kowa sai ya jiya, ya ce ya yi musu gata, ya ba su mashina, ya yi kaza, ya yi kaza, sai an yi wata ana haɗi a Bishan, a Garkuwa, a Rima Rediyo, a ko'ina, a BBC an waɗi. Amma mawaƙa an ba su miliyoyi ba wanda ya sa abin da an kai. To duk wanda ya kai ne yawa. Kuna fahimta wannan maganar? Wastagana Allah, Allah ya wadatu, ko su yi imani ko ka su yi imani, shi dai Allah wadatacce ne. Rashin imanin ka bai takura ma Allah, imanin da kai bai ƙara ma Allah komi a rayuwa. Wallahu ganiyun, haka ne ko? Allah ganiyun, Mawadaci ne. Ai kowa yadda Allah gani ne, kowa yadda Allah gani ne. In ko akwai wadda bata yadda ba, kun ga taron ga namu yanzu na buhu na kun kai muna kiyasin za mu canye kullun. Muna canye guda Dangote, muna canye guda, eh, har waje muna canye guda kullun, guda bai isa mu, muna canye biyu. Ku kalla, eh, muna canye biyu. To ku saurara, to mu yi kiyasin da munan na ciki da na wajen haraban masallaci, mu yi kiyasi ci wadatacce, mu ci buhu 3 zuwa 4, haka ne ko? Bayan kayan cewa ne. To wallahi da Allah ba ganiyun bane hamidun. Ki ɗebe gwamnati, ita da kuɗi ne na al'umma aka tara mata. Duk mutum ɗaya wanda aka ganin yana da kuɗi, kuna ji, a bahi mu shekara 5 ku gani. Shekara nawa? A bahi mu shekara 5 ku gani. Shekara 5 da kan gwada wanda aka ganin wai ya kai koli kahiri ga kuɗi ya tara har bai san zai yi da su ba, a bahi shekara 5. Shi accin mu, shi ashan mu, shi asuturan mu, in ba mu da lahiya a kai mu asibiti, sai a yi bil ku ga abin da muka ci. In ba ku ji ya fara kokawa ba. Shekara guda ko? A ƙara, ku ƙara. Wani na iya ya jure ba a jiya ba. In ma ƙara wata ya ƙara jurewa ba a jiya ba. In ma ƙara wata shekara 3 ya ƙara jurewa ba a jiya ba. In ma ƙara 4 ya ƙara jurewa. Ta biyar sai ka fara cewa tau abubuwan dai daɗa. Ah, mun fara taɓa fata jiki ne mallama. To amma ku diba munan ɗaya da wurin ga, ku dibi yawan ungunnin ga, ku dibi yawan Sokoto, ku dibi yawan Najeriya, ku dibi yawan duniya, kuma Allah sai ya ba kowa. Wa ma min dabbatin fil ardi
دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Yanzu ita batun Allah ce ba wani abu wanda ka tattakawa a ƙasa face arziki ne yana wurin Allah. Ke ishirinki kina iya cewa ai kasuwanci ki kai, ko ba haka ba? Wata na iya cewa siffa ne kai in samu kuɗi, wata na iya cewa kitso ne kai in samu kuɗi, wata na iya cewa ɗinkin tela ne kai in samu kuɗi, wata na iya cewa kwai da kwai ne kai in samu kuɗi, wata na iya cewa masa nika toyawa waina na samu kuɗi, wata na cewa shinkafa nika saidawa, wata na cewa tuwo tuwo nika saidawa, wata na cewa sana'a atamwa ni kai, wata na cewa sana'a sarƙoƙi ni kai, wata na cewa sana'a hijabbai ni kai, wata na cewa sana'a takalmi ni kai, ina samun kuɗi. To bari in tambaye ki, akwai dabbar da tana cikin ƙasa, akwai wani kihi da aka ce maboɗa. Kun san boɗa? To kun san gawo? Gawo, arama, ka san gawo? Ka taɓa ci ne ba? Ka san ka tai ƙaura ka ci gawo? Kuna fahimta? Wani kihi ne mai sulɓi, yana da wuyar kamu. In ma za a dawa shi, in mace ta sani, sai an samai wani, akwai wani haɓɗi wanda aka sa sai a yaye, za a ga sulɓi a yaye, a yaye, yana da sulɓi, yana da wuyar kamu. Kun san wannan? Yanzu ga damana in akwai ruwa zai fito yi ta yawo cikin ruwa. Idan damana ta ƙare zai shige cikin ƙasa, ta bushe, busassar ƙasa, yana can ciki, kuma wallahi girma ya kai ciki. In mun taho muna sara kautu kautu gina don mu shuka wani abu a kine, akwai wani haki da muka ce mabau, don mu ɗebe shi mu sare shi. Ana gina mai zuri wani bi ta kai haka, Kan da a cin masayin, sai kana can kana yi, sai ka gina wannan ramin nashi, kuma yana nan raye, kuma inda yake dunkule yake, bindi ne ya ruhe kai ne haka da baki ne, sannan aka kawo wata wata an ka lullube shi, lullube yake kamar kun sai da aka wa kulme ko a naɗe a takure, to haka an kai mai an ka takure shi. Amma akwai wata ƴar kusuwa nan kaɗan yana can ciki, ta kusuwan nan Allah ka kai mai abinci ya girma. Wani ana kamo shi ya girman cinyata, kuma ko da ya shiga bai girman harshen ganau ba. Wa kai mai abinci? Hitowa ya yi, ya tai kasuwa, yana sai da hijabi, yana sai da yankunne, yana sai da hawarwaro, ya ka ci cikin ruwan na Allah kai mai abinci. Wani ya ci ya ci, wani kihin wanda ya ga yayi wani girma sai ya ci, kuma haka akai. Kalli wara, kalli tsuntsu, kalli tururuwa, kalli gizo-gizo, duk aka ba su abinci. Don haka in ke kahirce kanki, Allah wa ke rage shi da komai ba. In ke zan abin ƙwarai kuma kanki ki. Wani wuri alaranmu suka ce a basharan minna wahidan nattabi'ahu inna idzan lafi dalalin. Ko na baka ita na katso. Faqalu abasharan minna wahidan.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Har yanzu muna magana kan mutum da mutumin da suke faɗa cewa an aiko mutum. Har yanzu suka ce a basharan minna wahidan, wai yanzu wani mutum guda daga cikin mu za mu bi? A basharan minna wahidan nattabi'uhu, za mu bi shi? Mutum guda daga cikin mu, wai wani mutum a aiko shi a ce za mu bi shi wai a matsayin manzo? Ka in mun bi shi, inna idan lalle mu mun kasance fi dalalin, cikin bata, wasu ur da maye da giya. A basharun ko ya haduna ba babu kalu ko tau a basharun mutum ɗaya za mu bi a basharun a ba shi ba. Faƙalu a basharin minna wahidan kamar ehin nattabi'ahu, a basharun minna nattabi'ahu inna izan nattabi'uhu ko inna idan lafi dalalin wasu ur. Wani mutum ɗaya daga cikin mu za mu bi. Har yanzu suna ta mi, suna ta kai da kawo, suna ganin bai cancanta ba. Kai da ta yi zahi sun kaga mutum ya kamata a aiko, sai suka ce to ba shi Muhammadun ya kamata a aiko ba, wa ya kamata a aiko? A samu manyan mutane daga cikin garuruwa manya-manya guda biyu, akwai Makka, akwai Ɗa'ifa. Akwai wani babban mutum Makka wanda ya fi kowa, shi ya kamata a aiko. In ba aiko shi ba, akwai Ɗa'ifa, akwai wani babban mutum wanda ya fi kowa, shi ya kamata a aiko. Sai suka ce wa qalu laula nuzila.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Tambayi su.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Wa ka rabawa?
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Kai na ga mura na son tawa alaran barazana fa. To alaran ma Allah ya kawo yan kaji masu kyau a yi farfesu ko? Eh, dan musallami mu daga kata kawo mana tikas ko? Allah ya albarka. Ya yan uwa, sai suka ce wa qalu laula nuzila hadzal qur'an, wai me yasa wanga qur'anin da Allah ya sauko ba Muhammadu, ai ba wurin Muhammadu ya kamata ya sauko da shi ba. Laula unzila hadzal qur'ani ala rajulin, akan wani mutum, min alqaryataini, wayanda a gari guda biyu, ko dai garin Makka ko garin Daifa, cikin su kowane akwai wani babba hanshaki mai kaya, dala ta zauna, kaya sun zauna, sun zauna, ga mutane, ga jama'a, ga 'ya'ya. Wai Allah suka waɗa mu haka. Allah ce ahum ya qasimuna rahmatar rabbik, ka tambaye su, su ka raba rahama ubangijinka, su ka rabawa? Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muke raba rayuwa.
Kowa da ka gani, duk abin da ka ga mutum ya samu, haka Allah ya kaddara. Wallahi kwantar da hankalinku, babu wanda isa ya hana ki arziki, babu wanda isa ya hana rabonki, wallahi babu. Ki bar wahala, eh, ki bar wahala, ki zauna ki yi ta lisahi lisahi, ni ba na aure sai na samu miji mai katon gida, mai babban mota, mai kaza, mai kaza. Wayyo Allah, an riga an tsara mijin da zaki aure, wallahi an tsara. Na rance da Allah, in zaki kwailin da bilicin hakki mutu, wanda an ka tsara nan baki wuce shi, baki mi, wallahi baki wuce shi. Kuma na rance da Allah, in ke kin zama wai mihi kowa, mihi wahi kowa rashin kyau. Tinubu ni dai ba ni nice ba, kan ku sa ai gaba da ni, ni dai ba ni nice ba. Ta ce Tinubu bai da kyau, wallahi kan Tinubu in mace ta kasa in dai ba ta da kaya. Ai Allah ka gafarta muna. To amma kun san wani abu? Irin mutanen nan da Allah ka yi ga kallon huska ba su da kyawu, Allah ya cika musu arziki. Allah ya cika musu arziki. A Kebbi akwai wani wanda aka ce masani linshi. Na rance da Allah, in ki gane wani irin dundurum na ga shaka, amma fa Allah ya ji kaya. Kuma duk da yake dundurun ɗin nan, na rance da Allah sai ta samu 'yan mata kyakkyawa. Ah, jajir. Ai kai namiji ba kyawun huskar ka ba, wallahi kawai ya akwai ta a kai. In dai a jilhun ka normal, ba matsala, ba matsala. To in ke hi Hamana rashin kyau, Hamana in ke hi shi rashin kyau, na rance da Allah, in Allah ya yi arzikinki ya tsaro ya ce sai ke zama matar shugaban ƙasa, matar shugaban ƙasa za ki zama. Ga ki baki da kyau, in an kalle ki sai an yi haka, amma sai ki ga ke zama matar shugaban ƙasa, ki hau mota da 'yan rakiya, ana miki jiniya, ana yi wa Your Excellency, me kika so? In ki taho ga wuri sai an shihida kafet, ki taka, ki take speech, sai an rubuta miki, a riƙe miki, komai miki akai. Wata na can ta yi ta bilici har ta mutu, hawa ta koɗe, ta fara wari da ɗai, babu wanda ya tau'a mai bilicin ci a ƙarshen ta. Har dai irin wanga zahi da aka bugawa, babu sanda mai bilicin ka shiga takura da wanda a tare da ita irin lokacin zahi. Sai kaga tana in ta yi zuwa tana ɗai ɗai, ta kai tana wari, tana ɗai, tana wari, ɗai sumbu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce mu muke raba rayuwar kowa a cikin rayuwar nan, kowa arziki ne nan duniya mu muke raba shi. Allah ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajat, kuma muka daga wasu sun yi wasu daraja, wasu sun yi wasu daraja, wasu sun yi wasu daraja. Dan da ba a yi haka nan ba, rayuwar ba ta zaunuwa. Rayuwar ba ta mi? Ba ta zaunuwa. Yanzu nan barin tambayi ku, in duk wadda auren ga hajiyata tana da kuɗi, tana da kuɗi, da Allah wa zai mata wanke-wanke? Wa zai mata wanke-wanke? Akwai. Yanzu duk wanda auren gasa yake da sutura, akwai mata teloli ko babu? To mu ɗauka duk mata, duk matan duniya Allah ya musu arziki. Wace mace za ta zama ta ɓata miki lokaci da scissor ta yanka nan, ta gunta nan, ta ne ta miki haka da tela, tana ta miki haka da ƙafa? Wace ta tana da kuɗinta? Shin yadin ma wa zai miki shi? Kamfani da yake yi ba zai samu kuɗi na ba, to yana da kuɗi, sai a wa zai miki straight. To amma da Allah ya sa daga wanga na da wanga bai da, sai wanga hima wanga kaza, wanga hiwa wanga kaza, wanga hiwa wanga kaza, ya samu kuɗi shi ko hidima, sai aka zauna lahiya. To abin da suka cewa kenan. To bayan duk sun gama ga magana, ana ce muku ba isko Allah ya ce mai ya canza ko yana iskowa, duk wanga surutan bai yi unhwani ba. Sai suka ce to tunda wanga bai yi unhwani ba, bari mu dawo mu ɓata shi ga mutane kar su yadda da shi, bale su yi imani da shi.
Ba can an ce lahiyatan qulubuhum ba, wa asarrun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afata'tuna sihra wa antum tubsirun. Sai suka ce to mu dawo mu ce dan sihiri na. Sun ka dawo sai suka kama cewa ai dan sihiri na, a ya kware wurin sihiri. A hudu wagga gobe sai ce kai mu mun gano mahaukaci na ma, ko bayan sihiri mahaukaci na. Kai ko bayan mahaukaci boka na, aljannu ka waɗa mai, boka na da aljannu yake. Suka zo suna ta irin wannan, sai Allah ya musu raddi. A wani wuri yake cewa fama anta bi ni'mati rabbika,
فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Wani wuri da suka ce mahaukaci na, sai Allah ya ce fama anta bi ni'mati rabbika, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fama anta, kai baka zamo ba, bi ni'mati rabbika, da ni'imar da ubangijin ka yi maka, bi majnun, bi kahinin, boka, kai ba boka bane, wala majnun, kuma kai ba mahaukaci bane. Yanzu Allah ya mai san musu raddi, annabi Muhammad ba boka bane, annabi Muhammad ba mahaukaci bane. A wani wuri ma ya ce muna annabi ba mahaukaci bane. Nun wal qalami wa ma yasturuna ko
نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Nan ma Allah ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai baka zamo mahaukaci ba da ni'imar da Allah subhanahu wataala ya maka. Can wani wuri suka ce a ai shi wanga Muhammad da kuka gani mawaƙi na, mawaƙi na. Wai duk dai sai sun bata da'awa annabi Muhammad, sai suka ce mawaƙi ne, wai mawaƙi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi na wani wuri Allah ke ce muna suna cewa am yaquluna
يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Suna cewa am yaquluna, ai bal yaquluna, am ɗin nan bal, suna cewa sha'irun, ai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawaƙi na, na tarabbasu bihi, mu jira shi, raibal manun, jiran wanda aka son ya mutu. Wai mu jira, ai mutuwa zai yi, mawaƙi ne kawai, da ya mutu an huta, ga hibe da ɗan da zai gado nai, da ya mutu mu jira, mu jira jiran wanda zai mutu, mu yi mai jiran mutuwa. Sai Allah ya ce a'a, annabi Muhammad ba mawaƙi ba ne, ba mu sanar da shi waƙa ba, kuma waƙa ba ta cancanta ga annabi Muhammad. Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra,
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
sai dai Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba mu sanar da shi waƙa ba, ba mu koya mai waƙa ba. Ashe ke sarkin waƙa, waƙa Allah bai sanar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, irin wagga da kuka yi ta shegantaka ta ƙarya da ɓatanci. Allah bai sanar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ce wa ma yanbagila, kuma waƙa bata cancanta ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Dan mawaƙi menene bayan makarici? Menene bayan shi? Mabaraci ne, mai bara ne, mabaraci ne. Ga ƙarya da a bashi kuɗi, yayi ƙazahi da a bashi kuɗi, yayi suka da a bashi kuɗi, kuma ƙaton mabaraci. In yayyabe ka baka bashi ba, sai ya yi mami, ya yi mahabaici, ya soke ka, ya yi ma ƙazahi. Da ya ce miki ‘yar zaki ɗiyar zakanya, ‘yar zaki ɗiyar zakanya, kiki bashi komi. Babu kamar ki ‘yar zaki ɗiyar zakanya, kiki bashi komi.
Sai ya ce ya kura da ya kura, ashe ba mu gane ba can da yake nan kare ya soke ki. Can ya ce ya zaki da ya zakanya ba ki ɗobo kin bashi banza, ya koma ya ce ya kura da ya kura, ya soke saboda baki bashi ba. To annabi ya wuce wannan. Annabi sadaka ma bai ci, amma kyauta in ka bashi yana ci. To annabi a koma yana a ce ya iya waƙa, yi waƙa dan ka bashi. Annabi ya wuce wannan. Wa ma yan bagila, waƙa bata cancanta ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. In huwa illa zikirun, shi dai wannan alqur'anin da suka ce mawaka, da suka ce ma ka bokanci, da suka ce ma sihiri, in huwa illa zikirun, shi dai alqur'ani tunatarwa ne, haka ko? Wa qur'anun, kuma abin karatu ne, mubinun, bayyane. Da Allah ya ana karatun qur'ani nan wa abin jin daɗi, wani na abin jin daɗi sai ki ji kamat wai kun san wai dan imanin mu bai da yawa na fa. Dan ni duk inda mun kai to ban ga wadda hawaye, ni dai hawayen ba su kama ni ba takwan. Kun ga imani ya nisa ai. Eh, kuma ban ga wadda hawayen ya kama ba. A imani ya nisa. Allah ran kai ma da ka ja. Eh, to shi al'ada alqur'ani daɗi ne da shi kuma bayyane, ko kahiri ya san qur'ani na da daɗi. Ku bari dan baku ta kisa. Ni garan abun ya faru. Akwai masallacin da nake ba da sallah, su waɗanda duk sun san wurin can unguwanmu. Maƙotanmu da yamma ga mu akwai wani gida na haya ne, akwai kiristoci ciki. To muna nan muna sallah haka haka, yau da gobe yau da gobe, akwai wani ladaninmu. Wata rana wasu kun san gida haya, wasu su tashi wasu su taho, wasu su tashi wasu su taho. Wanda an nan zaune wata rana sai ya tashi ya bar gidan. To saboda zaman da ya an daɗe tare, shi da ladan ɗinmu sun san juna. Can wata rana an kaɗu suna gaisa, ce a kai kai wanda ina ga kuma ce kaza kaza. Sai ce mai kai ina wannan mai shiga gaba ya baku sallan nan, mai yin maganan nan mai daɗi. Ladan ya tace min wai kai wani ka sani wai abun gada muka yi wai sallar gada haka bai kiristocin ga akwai kiristan da na haɗu ya ce min ya tambaye ni kai kana lahiya lau, wai kai da ka shiga kana wannan maganan mai daɗi mai shiga zuciya, amma babu imani. Kahiri na fa. Shi yasa ko da imanin minti 2 na yana karatun Qur'ani sai ke ji ya faɗo miki, inda ya iya karatu, inda ya iya mi, sai dai yanke game da wanda bai iya ba yana ta katsa ta kamar an sa scissors an samu raga ana yankewa ka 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 ka, wannan kan sai ki mutsuma ba a wuce wurin ba. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Kuma menene dalili na gaba wanda Allah ya sa annabi ba mawaki ba ne, Allah bai sanar da shi waƙa ba, kuma waƙa bata cancanta ta zamo ɗabi'a ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Alaramma koma suratu shu'ara. A suratu, ashe akwai surar mawaka, surar mawaka sai wata ta'aza ashe waƙa ta kwaraita. Sura mi? Alaramma can dab ayan nan guda da mai bi mata dab, mai bi mata ta ƙarshe, guda da mai ta ƙarshe. Allah ya faɗa mana dalilan da yasa Allah bai sanar da annabi waƙa ba, kuma waƙa bata cancanta da shi ba. Sai Allah yake cewa
والشعراء يتبعهم الغاوون.
To tsaya nan, annabi me aiki ne? Eh, me aiki annabi? A ban ji ko an sami ba. A alaran ni ban ganji da ansa su ba. Alaran me aiki annabi sallallahu alaihi wasallam? A ni Qur'ani nika san yanke min hujja.
Ya
Ban santa. To mutum ba yau kan za a bani giga gaba ɗaya. Wa innaka latahdi.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah sai da ce wallahi wa innaka lalle kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam latahdi, lalle kana shiryar da mutane, kana aza mutane ila siratin akan hanya mustaqim madaidaiciya. To su ko mawakawa Me aikin su? Aza mutane wurin iskanci da zina da hitowa tsirara, ko ba shi bane? Ba shi na ba. Yanzu in za su waƙan ma sai an haɗa da mata, matan su yi hita muguwar hita, su tsuke baya, a tsuke gaba, a taho ana rawa gaban kati. In na ce kati, shugabannin bukatun katun ɗin nan su suke ba su kuɗi, sai su kama neman su suna karuwanci da su. Shi yasa yanzu babu mai waƙa in bai haɗa da mace ba, dan ba ta ci, ba ta ci, sai an haɗa da su, su yi ta karuwanci, ta iskanci, a baje, a baje, a baje. Kaga wani ƙato can ya saci kuɗin al'umma, sai ka ji ya ce ba matsala, an ba ku miliyan 100, shikenan. Ita ko ya an ƙare ai waya a haɗu da ita hotel, a haɗu da ita hotel, a bata kuɗi, a bata motoci, a bata gidaje, a bata kujerar Makka, a bata ta umra. Wa shu'ara, su mawaƙa, yattabi'uhumul gawuna. Annabi halakakke ne? Kai annabi saboda kai koli sai da Allah ya bai wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ce lalle tabbas kai kana kan ɗabi'u manya-manya waɗanda kowa ka son ya samu irinsu. To Allah ya ce wa shu'ara'u, mawaƙa, yattabi'uhumul gawuna, halakakku, ‘yan wuta, ‘yan jahannama, ‘yan sa'ir, ‘yan sakara, ‘yan habu-habu, ‘yan hawuya, ‘yan jahim, suka bin mawaƙa. Yau memorin ki mawaƙa nawa a ciki? Wallahi yanzu da za a tare wurin ga a ce waya kowa minti 7, waya kowa a bincika a ga mawaƙan da a ciki, ai wata sai an ce inna lillahi hatta hatta. Ga Allah ce mawaƙa halakakku kabinsu. Idan Allah ya ce mutum halakakke ne, dan mina dan wuta na. Wallahi da ke ji Allah ya ce halaka halaka, dan wuta aka magana malama. Dan haka wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Da haka shi yasa Allah bai sanar da annabi waƙa ba, kuma waƙa bata cancanta da shi ba, dan mawaƙa halakakku ne, masu bin su halakakku ne. Amma dai ana rama mu yi adalci mu isuwa, akwai waɗanda ba halakakku ba. Da Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawuna, alam tara
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Allah ya ce wai ba ga mawaƙa ba cikin kowane iskanci kutsawa suka yi. Kutsawa suka yi duk inda aka shegantaka suna ciki, za su shiga duk abin da za a yi waɗa za su yi, su dai su yi a samu a ba su kuɗi. Yau ba su nan, yau ba su nan, a tara nan, a yi nan, a yi nan. Bayan sun taiwa abin da za su waɗa maka gaskiya za su waɗa maka wurin yabonka komi alaran ma.
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Suna faɗa abin da ba su aikatawa, su faɗa ma waɗanda suka wa waƙa abin da ba su aikata ba. Kayi kowa kowa rowa unguwarku, sai su zo ce kayi kowa kyauta unguwarku. Kai nan sai ka ji wani abu sai ka ciro ka basu, kuma sun san kayi kowa rowa. Dan wani kame a ce to kusan mutumin nan marowaci na, kusan irin yadda za ku yi don ku ci wani abu gare Allah mallam. Su ta yi ta tunani a tsara waƙa yadda za a yaba ka, a yaba ka da ƙarya da ƙarya da ƙarya da ƙarya, a ɗaga ka sama. Sai kaga ka hau kaina, sai ka hau ka ce sai a gaɗe ka jefa musu makullin mota, ka ce an baka, ka ce ai mi ce an baka. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun.
Sai Allah ya ce illal ladina amanu.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna illa alladhina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani bayan can jahiliya sun yi abin da ba daidai ba wurin waƙat, wa amilu salihati, suka zo suka yi aiki nagari na ƙwarai, wa zakarullaha, keta tilawa qur'ani, keta hadda qur'ani, keta tasbihi, keta tahmidi, keta takabiri, keta salatin annabi, sada zumunta, qiyamul laili, wa zakarullaha kathiran wantasaru min ba'di ma zulimu. Ko in an zalunce su suna iya neman haƙƙinsu. Daga ƙarshe Allah ya ce wa sayalamu alladhina zalamu, da sannu waɗanda suka kafirce suka yi zalunci za su san ayyamun qalbin yanqalibun, a wace makoma za mu mai da su, wuta ko aljanna. Wanda ya zalunci da sannu zai gane. Yayi uwa mai albarka, ku bari na tambaye ku, ku bari na tambaye ku, cikin mawaƙan da kuke saurare 'yan Kanawa, 'yan Kanawa, akwai Hamisu Breaker, akwai M Inuwa, wayanda aka yi saurari kusan da kawo muku, akwai Gwanjo, da gangan Gwanjato, Gwanja ko? To ku kawo min wayanda mata sun kai saurare ba waɗanga a kawo min. Ina M Sharif, to M Sharif, Sharif Sadiq Sani, Sadiq Sale ko? Tau. Ina gani, ina dan gani ne wayewa riƙe sunan nashi abu ba, ina dan leka shi. Auta Waziri ko? To shi wanga ban san Auta Waziri ba. Tau, to shikenan. Ko kun ba, a'a, zan nemo shi ai malam. Zan nemo shi. To ku bari in tambaye ku. Akwai wanda cikin su wanda in ba yanzu da nika tauraron ya dan fara dishewa ba, shi da ya buga ganga duk inda mace take in ta ji wannan sai hankalinta ya tashi. Wane na? Ado Gwanjo. Ado Gwanjo. Da Allah bari in tambaye ki, da ki cike memorin ki da wayar ki da waƙoƙin Ado Gwanja, har kirari ya kai yana cewa da mata sun ji sauti ne miya su kai akwai. Wallahi na so ya riƙe dan baitin ga kai, wallahi da na rera shi ai. San da ka cewa sai rawa ko mene ne na mace. Da sun ji dan kidi ne sai rawa ko shi ma ya gane shedan na na ƙwarai. Inda ka cewa da mata sun ji dan kidi ne sai rawa, kawai zaka ga in yana yi an jige kai da aka jigib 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 jigib. To da Allah ku bari in tambaye ku, wace talada nawa an ka baki da kin saurari waƙa Ado Gwanja? Nawa an ka baki? To ke lisa zunubanki ko ba baki zunubi? Ba baki zunubi? Ya bayin Allah, lokaci ko? Ya bayin Allah, waƙa bata cancanta ba ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ce ba mu sanar da shi waƙa ba, kuma waƙa bata cancanta ba. Mala Aliyu, akwai aya biyu da ya kamata mu sa dan aya ga zan gobe kan mu koma ta. Alaramma, har yanzu dai Allah ya ne musu raddi akan sharri da makirci da suka son su mai da annabi mahaukaci su ɓata shi wurin al'umma. Sun ce mawaƙi, sun ce a boka, sun ce ɗan sihiri, sun ce mahaukaci. Sai Allah yake cewa wa ma huwa bi qawli
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
qalilan qalilan Ina ya hito?
تنزيل من رب العالمين.
Allah ce shi wannan alƙur'anin da suka cewa sihiri ne, suka cewa bokanci ne, suka cewa a annabin da ya zo da shi mahaukaci ne. Allah ce wa ma huwa bi qawli sha'ir, ba maganan mawaki bace.
Ke lokaci ababu da na sa alaranma ya ja mana suratul Shamsi, ki ji yadda Allah ya taho da ita akan tsari. Ha ha ha, suratul Duha, kaga inda ya kare da ha ha ha, gashi nan da tsari wanda sai ya burge ka, ka gane ba waƙa bace, ba waƙa bace. Wa ma huwa biqauli sha'ir, kalilan yan kaɗan suke imani da wannan. Wala biqauli kahin, kuma ba magana bokanci bace. Kalilan ma tazakkarun, yan kaɗan ne ka wa'astuwa. Duk inda ki ji an ce mahi yawan mutane yan iska ne halakakku, aksaruhum la yu'minuna, aksaruhum la yaqiluna. Amma duk in kiji kalilan ma tu'minuna, kalilan ma tashkuruna, kalilan ma tazakkaruna. Tanzimin wannan Qur'anin da suka ce ma annabi mahaukaci ne saboda shi, ko bokanci ne ko sihiri ne, saukakke ne daga ubangijin talikai. Da haka ya yan uwa, nan da suka magana lahiyatan qulubuhum wa asarrun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afata'tuna as-sihra wa antum tubsirun. Wannan ayoyin duk su ne suke da alaka da wannan magana da suka yi. Kuma yau gashi ita ayan ma ita ta mun ka tsaya gare ta, an ce lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai daga Allah ne, kura kuma daga gare mu ne. Allah ya muku albarka, Allah ya yi muku kurakuranku, Allah ya biya muku bukatocinku. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun yi bakon gwani, gwani na gwanaye, ciyaman na alaramomin mu, Alaramma Mubarak Abubakar. Yaro ga kuɗi, la haula, ga ƙur'ani, ga addini, ga ɗabi'u masu kyau, ga sunna. Kuma kake dan mani na sha gaya muku wa ku je daga yanzu in ni bashi in ya ɗana ta ba kusa in dawo, ba kusa in dawo. To Allah ƙara ma rayuwarku albarka. A dama suna abokan aikin, suna jagororin tahiya. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka gaba ɗaya. Aran mauka daɗi shi.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu. Tafsirin Alkur'ani mai girma muka saurara daga bakin malaminmu kuma babanmu a Sheikh Alhafiz Imam Alaran Ma'awwal Adam Ƙaurar Sani, tare da alaran mansa Bashar Hamza Giga ne.